Mutuwa a gidan nan ne? Gidan nan ne? Me ya faru ne, baba?
Ko ba a yi mutuwa ba, ai an yi ƙanin mutuwa. Kana da mata, kullum faɗan yau daban, na gobe daban. Da ita da yadda da ɗawara suka yi, za su yi min duka a gidan nan.
Duka?
Wai jika na Sale, na ce ɗebo wanki na yi min, matan nan ta zo ta ɗebi ɗan tsummokarar da ta watsar. Na yi magana kuma wai za a dake ni.
Yanzu ita Hajiya gani gani ne suke ta maka wannan abun, baba?
To, abinci ma rabona da in ci abinci yau kwana na 3 a gidan nan.
Kwana 3?
Tana nan ai.
Ina zuwa, baba, ina zuwa. Abin da iya. Baba, ka maimaita abin da ka ce ta maka.
Ƙarya zan miki.
Haba baba, baba, yanzu saka yadda zaka min kenan. Alhaji, ka duba irin abin da nake wa baba a cikin gidan nan. Ko dabba ce aka ajiye ta a cikin gidan nan, a'a lura da ita a bata abinci. Bare baba, yanzu da mahaifina ne za a ce na mishi haka ne. Baba, gaskiya baka ban adalci ba.
Ko da ke muke ban adalci ba. Ai dabban kuka ajiye. Yau kwana na nawa ban ci abinci ba, sai ka ce kun kina faɗar dabba, ai ni dabban ne a idan ki.
To shi kenan baba, tun da ka ce ba na baka abinci a gidan nan, Alhaji bari ka gani. Gashi, wannan ba abinci ba ne. Wannan ba abinci ba ne.
Ba ni na ci ba, ɓera ne ci wannan. Ni ban ci abincin ba.
Shi kenan. Na ji. Na ji baba, tun da sakan yadda za ka min kenan. Wannan ba kayan ka ba ne baba. Wannan ba kayan baba ba ne.
Gashi na gani, gashi.
Ƙarya ne, makirci ne. Wannan ba kaya na ba ne. Kai.
Ya haƙuri, Hajiya.
Naji.
Makira.
Alhaji, ka zaɓa. Ko ni ko baba, ko baba ya zauna a gidan nan ko kuma ni in tafi in bar gidan nan.
Ya haƙuri, Hajiya, da gani. Ya haƙuri. Baba. Gaskiya ni na yanke hukunci kawai ka je ka nemi haya, zan biya haya.
Eh, bar gidan ko?
Eh, to abin da ya kamata kenan baba, irin wannan hali haka ki ɗauko mar kayansa kawai.
Kwaso maka kayanka.
Duniyar nan, duniya wato kamulan ba ka da.
Ga kayanka.
In dai tuggu ne da makircin mace baba, yanzu ka fara gani. Ai makirci ma tukunna sai ka shiga duniya. Sai ka shiga can ka je ka tarar da duniya, ka tattara tsummo karan kayanka ka bar gidan nan.
Makira, ba abin da zaki iya bin. Wallahi ba abin da zaki iya bin. In dai gida ne, in dai gida ne, to a riƙe. In Allah ya yarda ni gidan aljanna ba mun same ba wannan gidan ba. Ku je ku riƙe gida, kuma ke sai kin shiga uku. Eh, sai kin shiga uku. Gida dai, ni da nake sa zuciya da gidan aljanna ma, na sha sha, ina tafiya tarbaje tarbaje, sai ka ce tukunyar burkutu. Na bar gidan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Baba. Ya na ganka a halin da ban taɓa tunanin zan ganka ba.
Na zo shi sallama da kai, zan bar garin nan.
Baba, ka je ina?
Yanzu a ce yaron nan maimakon ya bi bayan ni kawai sai ya bi bayan mata ta sai ya kore ni.
Yanzu saboda Allah sai ya kore ka a gidansa.
Kore da daga gidan nasa, to kuma ina amfanin zama a gidan, zaman baƙin ciki.
Baba, ba za a yi haka ba. Ai zuwa gidanka ma da nake yi, nake ganin ka, ina samun nutsuwa a zuciyata. Domin na ma kallon tamkar mahaifina yana raye ne.
Allah sarki.
Baba, ba za yiwu ka tafi ba, ka zauna tare da ni.
To.
Akwai ɗaki nan dama ba kowa a ciki.
Sai ka zauna a cikinka har iyakan lokacin da Allah zai kare mu.
To Allah ya maka albarka.
Ɗakin kuma da abokinka ya zauna ne ya rayuwa, ka zauna a ciki baba. Ka yi haƙuri. Wannan wani lokaci ne da Allah ya kawo mu.
To na
Mafi yawan yara sai suka fi girmama matansu, suka fi nuna wa matansu soyayya akan iyayensu. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Ka daina kuka da Allah. Ka daina kuka, mu je baba.
Zo last bus stop kenan.
Ƙwarai kuwa. Yau ne na tabbatar da cewa soyayya na yi tasiri a cikin zuciyarki.
Ka ai faɗa ma ɓata baki ne, kai da ka riga ka tabbatar tun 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 tun.
So yanzu ya kenan?
To yanzu tunda na zo gidanka, abin da ka sani ne ka'ida ne kai ma ka zo da yamma. Ina nan ina jiran ka.
Okay.
Ka zo. Ina jira fa.
Bye.
Salamu alaikum. Ba zan gaji da baka hannu ba a matsayina na musulmi.
Kai ba abokin da za a ansa sallaman ka ba ne.
To ba komai, kullum na baka hannu dai baka karɓa, kuma ba zan gaji da baka ba. Ka dinga sa tsoron Allah da jin tsoron Allah a cikin zuciyarka. Dan na fuskanci kwata-kwata baka tsoron Allah.
Iska yana wahal da mai kayan kara.
Allah ka shirye mu.
Na gode. Na gode. Na gode. Allah ya muku albarka. Da kai da kawunka. Wannan aikin ba naku ba ne, aikin ɗana ne. Amma yau ku ne kuke min wannan aiki, to Allah ya muku albarka. Allah ya ba ku wanda zai saka muku.
Amin, amin.
Shi ko wannan ɗana shi ne ya kamata ya min wannan aiki. Da yana kankani na taimake shi, na ji tausayinsa, na biya mar makaranta. Amma yau shi ne ya mun irin wannan ya kore ni daga gidansa. To Allah.
Rabu da shi.
Kaga, Malam Buba, ka daina shiga abin da ba ruwanka. Ka daina shiga hurumin da ba naka ba. Ina ruwanka? Mahaifin shi ne ko kuma mahaifinka ne? Zaka zo ka tsaya a gabanmu kana cewa ni wai me me me. To ba zai je ba. Ba zai je ba, ni ya Hajiya gani gani na ce ba zai je ba.
Hajiya gani gani. Bai kamata ki riƙa faɗan irin waɗannan maganganun ba. Ke da zaki sa mijinki a hanyar da ta dace. Mahaifin mijinki ne fa. Kuma shi aka tozarta aka wulaƙanta a cikin gidan nan.
Mala Ayuba, ya zaka shigo min cikin gida ka rinka wa matata faɗa? Akan me? In ba nan kana aminin ma'aifina ba, ina sai ma na ji dalilin abin da zaka shigo tsakar gidana akan me? Dan Allah dan Annabi, ni ba na son wata damuwa ga hanya.
Allah ya baku.
Amin. Amin.
Kana ma na ce mishi abokin baba, ina wani abokin baba a nan? Ka ce dai abokin shawarar baba, wannan sa'an baba ne?
Wallahi tambayi. Ha kawai muna kallon fim ɗin mu. Waya daidai na muka tsaya fim ɗin ne.
Inda ta nemi a kawo wannan rikakken dan fashin ya tara fatake a hanya da adda zai sassara su.
Kware da gaske. To mu je ki dan dawo da wajen.
Baba, daga can nake. Na je na same shi. Kuma da Allah baba, abin da nake so da kai ya
Yadda kuka umarce ni in yafe masa, to na yafe masa. Har yanzu da kai da kawunka ku ne ‘ya'yana. Kai ba su ma da gado na.
Hannunka ba zai taɓa yankewa baba, jinin.
Ai ba hannu ba, garar da ɓaɓɓiyar kafar kaza ma da wannan da ɓaɓɓiyar kafar kaza gara ita da ɗan ma ba hannun ba.
Baba, kai haƙuri.
Me za a yi da me za a yi hannun irin wannan, me za a yi da shi?
Wannan ai rashin mutunci na da rashin kunya. Haka kika haɗa anguwa kika shigo kina layi? Kuma ki shigo har cikin gida?
Kai kai!
Ni ne banza?
Me yake faruwa?
Mama, ba ki ganta ba ne? Ba ki ga abin take ba, shaye shaye ta ba ta shigo cikin gida.
To na gani. Sai ka nuna min.
Umma. Wannan yaron ɗan
Da yake ma sa'ar ka ce. Har kana cewa zaka tattaka ta. To bismillah, taka ta.
Umma, yana cika mun kunne ne. Kama mutane shiru. Wannan ki manta da sha'anin wannan ɗan iskan.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka, je ki kwanta, ina zuwa.
Wo umma, wo umma, Allah bar miki umma.
In ka sake mata magana ni da kai a cikin gidan nan. Je ki kwanta, ina zuwa, ki yi wanka, ga ni nan.
Mama, toshin baki ta baki?
An ba da toshiyar bakin sai me, munafiki? Ubanka aikin me yake a cikin gidan nan? Baya aikin komai tun da aka sallame shi aiki, sai dai ya zauna a cike mun guri, dan kuɗin ma da ta bani kana bakin ciki da su? Wawa sha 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 mara mutunci. Baka san me nake ciki ba kai. Halinka bai yi ba.
Mama.
Sai in kashe ka.
Mama, ina nuna miki hanyar Allah. Mama. Allah ya shirye ku.
Wallahi sai na kashe ki a gidan nan. Kina karamar yarinya ki je ki shawo ƙwaya, ki karyo kan titi, gab gab ki kaisa mutane suna kallon ki. Eh, kina zubar min da mutunci a garin nan. Wallahi ba ke sa ba, ni zan hallaka ki a gidan nan.
A'a, ba Alhaji. Haka kawai kai ta dukan yarinya da tsintsiya sai ka ce tsaka?
Shiru. Duk ba ke ke daure mata gindi ba. Kin lalata tarbiyyar yarinyar nan a garin nan? Eh? Ba dama yarinyar nan ta yi laifi a mata magana sai ta kama faɗa. Eh?
To na ji, na daure mata gindi, amma ba da ban yarinyar nan ba Alhaji. Kai kanka wata ran ba za ka ci abinci a cikin gidan nan ba.
Hajiya, ne kike horin abinci?
Kin manta yadda na auro ki? Da haka kike kan ki zo gidan nan?
To ani ban maka gorin abinci ba. Kawai nuna maka nake idan baka kiyaye ba, zuwa gaba wallahi zaka rasa kwanan abinci a cikin gidan nan.
Aha, saboda tana ɗauko kuɗin banza tana kawo miki ko? To shikenan. Wallahi tallahi ni da ke ne a gidan nan. Wallahi.
To ai ba abin da zaka gaya min ya dame ni. Kai da ka kawo babanka ma na gama jinyan shi duk furfura din majina? Sai yanzu ne zaka gaya? Wuce mu je.
Wallahi ni zan hallaka ki a gidan nan.
Insha Allah mu je, wuce, ba zai miki komai ba, ga na tsaye ba. Mu je, ba abin da zaka mata.
Ni ake gorin abinci a gidan nan. Lalle yau na fara ganin duniya. Yeah!
Ke wata irin da kikiya ne, jahila, dabba. So nawa ina zuwa gidanku ba na samun ki? Yau a ce kin fita da wannan, gobe a ce kin fita da wannan.
Robi, ka san da wanda kake magana ko ka manta ne? Yau har kana da bakin da zaka buɗe ka ce mun wai dabba jahila? Wai ana gani na da samari? Eh, na yadda ana gani na da samari, amma kana bani abin da su suke bani? Matsiyaci irinka, ka taɓa ɗaukan dubu nawa ka bani? Je ka ga masu arzikin da koda me suka cire a cikin dukiyarsu ba sa jin komai ya taɓa dukiyarsu. Kana nan matsiyaci sai iko daga dara. To suna bani, dole na bi su, kuma yanzu iyaye na duk sanda na ga dama zan shiga gida in fito kuma duk sanda na ga dama, saboda ina kai musu abin da ransu yake so. Kaifa sai uban doka.
Ke! Ko da yake ban ga laifin ki ba, na fi ganin laifin mahaifinki.
Bobi, mahaifina ne wawa da kiki? Gaskiya ne. Wallahi tallahi ba laifinka ba ne. Dama masu iya magana ai sun ce dan kuka mai jama iyayensa zagi. To ni yau na yadda. Na ja musu zagi, amma barin gaya maka, wallahi tallahi idan baka kiyaye ni ba, ni zan handling ɗinka the way I want. Stupid idiot.
Lalle za ki gane cewa kin yi wasa da bakar kunama. Wannan fuskan ne kika mara ko? Eh? Kai!
Dan ka kuskura kamare ta, to ka tabbatar da cewa za ka samu kanka a police station. Matsiyaci. Duk abin da kake a unguwan nan ina sanarci.
Kai waye?
Baka ma san da ba unguwan nan? Labarinka yana wajen mai unguwa. Lokaci kankani ne ya rage ka samu kanka a kotu. Sai dai ka ji ka a gidan yari. Ke, wuce mu tafi gida. Banza, ga ka kamar mutum. Kun farko ne.
Shit! Amma kin sa kin ci albarkacin wancan tsohon, ina ganin mutuncinsa, ba don haka ba. Wallahi da kin yi damar sani na a rayuwarki. Ko da yake.
Malam. Wane ne kai zaka wani shigo ma mutane gida haka kai tsaye sai keke, babu magana babu komai?
Duk sallaman da nake baki ji ba?
Ni ban wani ji sallama ba. Lafiya?
Ke ji mana, kin san dai a girma dai na girme ki ko?
Ka dai girma kamata, amma ni wallahi baka girme ni.
Mamiyo, ke da waye haka nake jin surutu hayaniya haka?
Wani ne gashi nan dai wani iri da shi ya wani shigo yana wani iko, yana wani gadara. Na tambaye shi gurin waye zo, wani wai gurin oho.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Wa kake nema?
Na zo neman Malam Dangana ne.
To baya gidan nan. Ya ma daɗe da barin gidan nan.
To dan shi dan duniya ba?
Sai dai Alhaji mai gidan nan shi ma baya nan.
To shikenan. Idan ya zo a faɗa mai cewa na zo in ba Malam Dangana kuɗin shi ne da ya fito na ma'aikaci 9,500,000.
A'a, to shikenan. Kana ji? Bari idan ɗan nashi ya zo. Ka bani man takardun sai in bayar idan ya zo ya sa hannu.
To karatu ma ƙarya ne kenan. Ai shi ma sai in ya mutu ne kafin ɗan ma ya sa hannu.
Malam, baka gane abin da take nufi ba. Tana nufin tunda mahaifina ai ɗansa ne ko? Zai iya zaka iya kawo fayil ɗin sai ta ajiye, idan ya dawo sai ya sign. Abin da take nufi kenan.
Ke dai kin fahimci abin da take nufi ko?
Malam, kaga.
Ni wani abu da yake ɗaure min kai a nan. A ina Kakus ya samu wannan kuɗin da wannan mutumin yake magana a kai?
Kakanku ai tsohon mai ilimin boko ne. Kuma ya yi aiki da rediyo. Ina ga shi ne fenshon shi ya fito.
Amma gaskiya wannan tsohon mugu ne. Yana da irin wannan raina.
Mamiyo, Mamiyo. To ai ma yan haushi ne, ni zan fi ki jin haushi. Tunda idan mahaifin naki ya je ya sa hannu ya karɓi kuɗin, guri na za su da in take su in ta murmushe su inda nake so. Kai, baba ya cuce ni wallahi.
Wa alaikum salam. Bismillah. Bismillah. Samu kamara.
Ina wuni baba?
Zauna mu na tukunna.
Sani baba.
Ina wuni baba?
Lafiya.
Ina wuni baba?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Baba, to na zo ne in baka haƙuri dangane daga abin da ya faru. Ka yi haƙuri, ni na san laifina ne. Na yi kuskure, ba zan sake ba. Kuma haƙiƙa duniya ta koya min hankali. Shi ne na yi tunani na ce to bari in zo in baka haƙuri, baba.
Baba, don Allah don annabi baba. Duk abin da ya faru ka yi haƙuri ka yafe mana. Baba, wallahi duk abin da ya faru laifina ne, kuma na gane kuskure na, don Allah ka yafe mana baba.
Eh to, yafiya dai na yafe muku.
Mun gode.
Amma duk abin da ɗa yake wa uba ba na arziki ba, ka yi mun. Ni cin mutuncin da kai mun ba zan taɓa manta da shi ba. Kuma amma ba laifinka ba ne, laifin matarka ne da yake ita ce kake jin maganar ta baka jin magana ta. To saboda haka yanzu wannan zuwan ma da kuka yi ba zuwan arziki kuka yi ba. Kun ganni ne na yi arziki, na karɓo kuɗi na na garatuti, kuka zo za ku ci banza. To ba da ni ba. Kuɗi na ba zai ciwu a gurinku ba.
Baba, ya za ka faɗi haka? Kana da wanda yake zai ci gadon ka ne banda ni?
Eh, kai ba za ka gaje ni ba, ba ka da gado na. Inda kana da gado na, da wannan cin mutum kai ga kaɗan duniya ko? In ko duniya ce ga ta kana cikinta.
Baba, ba za a yi haka ba. Ni dai abin da nake so da kai, ya kamata ka lura da wani abu. Tunda shi har ya riga ya gane kuskurensa, kuma gashi ya zo ya nemi afuwarka. To ina ganin ai sai a masa uzuri tun lokaci bai ƙure masa ba.
Kai, dama kai ne ka tafi ka je ka taho da su?
A'a, ni ban je na kira su na ce su zo ba.
To in ko ba kai ba ne, kada ka yadda kaza ta tono wa kanta wuƙa. Wa'annan zuwan da suka yi ba zuwan arziki suka yi ba, sun ga kuɗi na karɓi kuɗi za ku zo ku ci banza, ba ni ba. Kai ana ce maka ɗan duniya, to in dai wannan duniyar ce ta ishe ka riga da wando, Ka shiga cikinta.
Ka yi haƙuri baba. Haƙuri na zo na baka.
Ku tashi ku bani waje.
Dan Allah, dan Allah.
Tashi!
Allah huci zuciyarka.
Sai ka fito.
Kai ga ɗan duniya hayakin kuɗi. Sha sha sha, kai ka to bugudun bugudun da kai za ka zo ka ci banza. Wawa kada ba ka bani lafiya, da kai ka bani lafiya. Kai, ni fa kuɗi na ba zai ciwu ba. Wannan kuɗin da suka gani ba nasu ba ne, ba shi da gado na.
Ka lura dai da halin da suke ciki a yanzu, tunda har ya zo ya nemi afuwa a kai.
Wannan rugun tsimeman banza da can lokacin da yake ci min mutunci bai san haka za ta faru ba.
To, Allah shi kyauta.
Ni Malam Garba har yanzu ni ban ga kuɗi ba sai ban gane ba fa.
To ɗan duniya, ban da abinka, me ya tara mu a nan? Ai maganar kuɗin ne ai.
Za ka sa mana hannu a nan.
A ranar sa.
Sa a nan ƙasa. Eh.
Gashi.
Sa hannu a ƙasa.
Malam Garba, ni fa har yanzu ban gane ba. Sai cewa ake sa hannu ban ga kuɗi ba.
A'a, zai ma bayanin kuɗin ai.
Zan ce ta kawo ni.
To.
A baba ya mutu.
Amin.
Yana da 9,100,000.
Eh, haka kuɗin suke ƙwarai. Haka suke.
Ya ce a ba jikansa 500,000 domin ya yi makaranta.
Haka ne. To ai babu laifi. Allah ya ji kan baba. Ya yi kyau.
Allah ya ji kan baba. Allah ya gafarta wa mishi.
A cikin tara ya ce akwai wanda ya hidima ɗawainiyan bashi jini.
Sarki Yasir kenan.
Yasir, ya yawwa Yasir. A bashi miliyan 1.
To saura takwas kenan.
To alhamdulillah, dan an ɗauki miliyan 1 an ba wanda ya ɗawainiyan jini. Sai shi ma a je kar wata wutar gaban nasa.
Yanzu ina miliyan 8 ɗin?
Allah ya ji kan baba.
Cikin ikon Allah.
Ka zo da su ne?
A'a, ban zo da su ba. Miliyan 8 ɗin nan da ya rage, a ranar baba ya ɗauke ni da miliyan 8 muka je muka kai gidan marayu rabar.
Me?
Gidan marayu.
Yanzu miliyan 8 za ka rabar a gidan marayu?
Sun sa hannun kenan saboda ga komai a rubuce sai da ya rubuta shi isa da fuska da shi.
Ya baba zai mun haka. Yanzu me amfani kira yaro kai? Kun zo ne ku ɓata mun lokaci a banza a wofi.
A sanar da kai inda dukiyar mahaifi take.
Miliyan 8 a gidan marayu? Yanzu ni ba maraya ba ne?
Ko da kai maraya ne dai, ai hakan ma dai ina ganin ai wata falala ce a gun mahaifinka. Sai dai a bi shi da addu'a.
Wannan ba. Yanzu ka tare ko kenan ko ba tare ko me?
Ni dai zan koma, abin da ya kawo ni kenan kuma na gabatar.
Dama na faɗa maka.
Baba ya zaka mu haka? Ka rabar da kuɗi miliyan 8 a gidan marayu.
Ba za ka ci kuɗi na ba, kuma bai ciwu ba, kuma ko yanzu na raba.
Haba Alhaji, me yasa akan dukiya zaka zautu?
Gaba.
Ka taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo? Tun da dai baba ya tafi da kuɗinsa ko? To me amfanin zaman mu a nan mu ma? Kawai ka tashi.
Yasin, wallahi har kunya nake ji in ɗago kaina na kalle ka. Ban san ma ni me zan ce maka. Saboda na san na yi maka abubuwa da yawa. In girman Allah ka yafe mu. Ban taɓa tunani haka kake so na tsakani da Allah ba. Ashe duk duniya kai ne mai ƙaunata na tsakani da Allah.
Don Allah Yasir, ka samu guri a cikin zuciyarka ka yafe mu.
Ha, ba komai, ni wannan ban ɗauke shi komai ba a cikin raina. Sannan abin da nake so da ke shine kawai ki koma ga Allah, ki ta istighfar, Allahu ghafurur rahim, Allah zai gafarta miki.
Ba damuwa Yasir, na fahimce ka. Amma kai ma na riga na san in baka yafe min ba, Allah ma ba zai yafe min ba. Saboda akwai laifi na tsakanina da kai, akwai kuma laifina na tsakanina da shi. Don Allah ka yafe min.
Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Yasir, don Allah in tambaye ka.
Ina jin ki.
Na ce har yanzu akwai maganar auren mu?
Magana aure tana nan, ai ba da ban aure ba da bin umarni da abin da ba abin da zai kawo ni wajenki. Saboda bin umarnin kawu da kaka shi ya sa na zo nan. Saboda danƙon zumuncin ya daɗa ƙarfi. Shi yasa duk abubuwan da kika dinga min a baya ko kaɗan ba abin da ya dame ni, saboda na bi umarninsu. Ni ma ina so gaba in samu wanda za su bi umarnina, don na san ba za su sa ni a turba mara kyau ba.
Wallahi Yasir, na tuba. Na tuba, na gode. Allah ya saka da alheri.
Ya wuce, ba komai.
Na gode. Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma na maka alƙawari insha Allah zan maka biyayya. Zan bi ka sau da ƙafa.
Duba a halin da ka bani.
Alhaji, ba ga irin ta ba? Za ka zauna kana ta tunani-tunani kamar zautacce akan abin duniya? Me miliyan 9.5? Ka fita ka yi aiki mana ka gani ko ba za ka samu ba. In ma ban da kai, wani wanda baya neman albarka ne yana zaune da mahaifin shi a cikin gida zai kore shi? Ai sai kai wanda baka neman albarka. Gashi nan ka jawo mana da ni da 'ya'yana. Dukiyan da ya kamata mutum ya rigingina a kai ya iba ya kai gidan marayu. Ba ga irin shi ba?
Hajiya, hakkina da bakin da zaki faɗa mu. Duk abin da nake a gidan nan bakin kika sa ni ba. Na wulaƙanta ma'aifina wanda ya haife ni. Kuma har yanzu zaki ce wai na jawo kaina? Mutuniyar banza, mutuniyar wofi.
La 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 la, kamare ni.
La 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 la. Kika mare ni?
An mare ka din, ka ji ko ba daɗi mana, an mare ka din.
Banza, mutuniyar wofi. Kin jefa ni a rijiyar da ba igiyar da za ta iya jawo ni. Na suke ki.